إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ديا قوة رمضان، هجرا منزون الله sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1439, wanda ya zo 17 ga watan 5 2018. Wannan shine karo na 20, shekara 20 kenan cir da fara gabatar da wannan tafsiri. Muna fata abinda muka yi duka a tsawon waɗannan shekaru 20, Allah ta'ala ya sa karɓaɓɓe ne. Abinda muka yi a ciki na kurakurai da tuntuɓan harshe, Allah ta'ala ya yafe mana. Kamar yadda muka saba duk shekara mukan ga canje-canje daga irin abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yake hukuntawa akan bayinsa. Don haka ne mukan fara da yin ta'aziyya ga wasu mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ba za mu yi wannan azumi tare da su ba, amma mun yi azumin da ya wuce tare da su, amma Allah bai ƙaddara za su iso cikin wannan Ramadan ɗin ba. Muna addu'a gaba ɗaya ga dukkan al'ummar musulmi waɗanda suka rasu a wannan yanayi da wannan lokaci, Allah ya musu rahama, ya ji kansu, iyafe musu, mazansu da mata, yara da manya, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, duka Allah iyafe musu, ya musu gafara, ya ji kansu, ya kuma sa su cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Amma akwai wasu mutane da muka saba hulɗa da su waɗanda su ma suna cikin waɗanda Allah ya wa rasuwa. Ba laifi mu faɗi sunayen wasu daga ciki domin mu ƙara yi musu addu'a. Daga a ciki akwai Sarkin Dadiya, wanda muku manta ba a shekarar da ta wuce mun je wa'azi ƙofar fadansa, wanda ma aka ce ba shi da lafiya, har a cikin jawabinsa yake cewa tunda an ce za a zo a gabatar da wannan wa'azi, ya ce ko daga gadon asibitin ne a ɗauko shi a kawo shi domin ya ji wannan wa'azi. Kuma hakan aka yi, kamar da yake gaya mana a fadarsa, ya zo kuma sai Allah ya sa ma ya samu sauƙi, aka yi wa'azi tare da shi. Bayan tafiyar mu kaɗan Allah ya masa rasuwa. Akwai Kadi Manzo, shi ma Allah ya masa rasuwa, muna fatan Allah ya ji kansa. Akwai Hajiya Yalwa Goje, wanda tana cikin wanda ta ba mu gudunmawa a cikin harkar gidan marayu. Muku manta ba, duk shekara za ta aiko da kuɗi, ta aiko da abinci da sauran kayayyaki domin a raba wa marayu da masu buƙata. To gashi kuma Allah ya mata rasuwa, muna fata Allah ya ji kanta. Da sauran kuma 'ya'yanta da mijinta ba za su bari aikin da take na alheri ya tsaya ba, su ci gaba da kawo wannan gudunmawa da ake rabawa marayu, wanda ake da su sama da 1,600 da wani abu wanda aka yi musu rijista. Kuma yanzu ma marayun sun ƙaru, zawarawan ma sun ƙaru, domin hanyar zama maraya ba ƙarewa take ba, shine mutuwar uba.
Duk sanda mutum ya mutu yana da 'ya'ya, sunansu marayu. Duk sanda mutum ya mutu yana da mata, sunansu zawarawa bayan sun gama takaba. Saboda haka waɗannan suna buƙatan a ci gaba da har nake cewa da a ce ƙasashe sun san darajar taimakawa maraya da macen da ba ta da aure, da sai an ƙirƙiri wata ministry, an ƙirƙiri wani minista wanda kawai za a jingina masa kula da marayun ƙasar da kuma zawarawan da suka rasa miji a cikin ƙasar. Kowace jiha da za ta san darajar maraya da masifin da Allah zai ɗauke wa jihar ya kawo mata albarka da alkhairi in tana taimakawa maraya da mata marasa aure, da sai an ƙirƙiri kwamishin, an yi kwamishina musamman domin a jingina masa cewa kwamishina ne mai lura da al'amuran zawarawa da kuma marayu, saboda daraja aikin da girmansa da kuma cewa aiki ne da ba zai ƙare ba har abada, domin mutuwa ita take kawo maraici, mutuwa ita take kawo zawarci, ko mutuwa aure ko mutuwan miji shi yake kawo zawarci. Kuma waɗannan mutane guda biyu suna buƙatar agaji da taimako da kuma saita rayuwarsu yadda za ta zama mai amfani. To akwai matar Alhaji Ahmad AA Garba, yana cikin masu ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya, musamman a gidan marayu, wanda duk wata ya ware wani kuɗi na musamman da yake ba da gudunmawa. To Allah ya matarsa rasuwa, Allah ya ji kanta. Akwai Alhaji Siyoji Sarkin Yamma, wanda makocinmu ne na tsallaken nan masallaci, shi ma Allah ya masa rasuwa, muna roƙon Allah ya ji kansa. Akwai mahaifiyar Alhaji Nasiru MD, wanda shine mutum na farko da ya fara ɗaukan fili sukutum ya bayar. A nan ne muka fara assasa gidan marayu da cibiyar kula da marayu da gurin kwanansu da makarantarsu da masallacin juma'arsu da gurin koyon sana'arsu da sauran abubuwa da aka yi a wannan guri, yana cikin wanda suka bayar. Akwai Alhaji Ibrahim Jungudu, shi ma yana cikin wanda Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa. Akwai Malam Abdullahi Magaji, ɗan Hizba ne, jarumin ɗan Hizba ne ga wurtacce, shi ma yana cikin wanda suka rasu, Allah ya ji kansa. Akwai maman Hisba, wata baiwa Allah ce, saboda jajircewa ta wajen ba da gudunmawa a aikin Hisba, 'yan Hisba na Gombe suke kiranta maman Hisba. To Allah ya mata rasuwa, Allah ya sa tana cikin Jannatul Firdaus. Akwai Musa Sale, Hisba ne a Jeka da Fari yake, shi ma Allah ya masa rasuwa. Da sauran waɗanda ba mu ambaci sunansu ba, suna da yawa. In muka ce za mu ta ambato, tun da mutuwa kullum ɗaukan mutane take yi, ba ƙarewa za su yi ba. Amma wani a matsayin misali ne cewa da wanda muka faɗi sunansa, da wanda mu faɗi sunansa ba, da wanda muka sani, da wanda ba mu sani ba, da mace da namiji da tsoho da yaro, da na nesa da na kusa, duk muna addu'a Allah ya ji kansu, ya yi musu rahama, ya yafe musu, ya sa Jannatul Firdaus makomarsu. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, duk mutumin da ya addu'a ya ce Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, Allah zai ƙirga adadin yawan muminan maza da yawan muminan mata, wanda suka wuce da wanda suke yanzu da wanda za su zo gaba, Allah ya ƙirga adadinsu ya bashi lada. Kun san ku adadin muminai suna da yawa. Sannan yi wa muminai addu'a, mala'iku sun yi. Allah ya ce wa annabi ya nema wa muminai maza da mata gafara. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Tunda Allah ya sa annabi ya nema wa muminai maza da mata gafara, ya nuna mana mahimmancin wani ya ma wani addu'a. Sannan na biyu, mala'iku suka ce rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Mala'iku suka yi wannan addu'a, ya Allah ka yalwaci komai da ilimi, wasita kull ilman da ilimi, faghfir lil ladzina tabu, kai gafara ga waɗanda suka ce mun tuba suka daina laifi, wattaba'u sabilaka, suka bi tafarkinka, waqihim azabal jahim, Allah ka tsare su azabar wuta. Haka nan Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab.
Ya Allah, kai mun gafara, ka yi ma iyayena gafara da kuma muminai a ranar tashi. Haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ce, rabbi ghfirli wali walidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Allah, kai mun gafara, ka yi wa iyayena gafara, ka yi gafara ga muminan da suka shiga gidana da dukkan muminai maza da muminai mata. Kuma Allah ya ce, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kun ga wannan addu'a ce Allah ya ce waɗanda suka zo a bayansu suna cewa Allah kai gafara gare mu, kai gafara da ‘yan uwanmu da suka gabace mu da imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Na gabatar da laccoci a Abuja da Kaduna da Kano akan maraba da Ramadan. A kwanaki kaɗan da suka gabata muna yin maraba da zuwan Ramadan. Yau kuma taken laccar shine Ramadana ya zo. Tunda Ramadana ya zo, me ake so mu yi a cikin watan Ramadana? Gini akan wannan, akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda annabi ya taka kafan mimbari sai ya ce amin. Ya taka kafa ta biyu ya ce amin. Ya taka kafa ta uku ya ce amin. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, ba mu taɓa ganin kayi haka ba. Me yasa in ka taka kafan mimbari sai ka tsaya ka ce amin, idan ka sake taka kafa ta biyu ka tsaya ka ce amin, in ka taka kafa ta uku ka tsaya ka ce amin, me ya faru? Sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, mala'ika Jibrilu ne ya zo ya ce zan yi addu'a, kai kuma ka ce amin. Duk abin da na ce to ka ce amin. Jibrilu ne mai yin addu'ar, annabi Muhammadu mai roƙon Allah ya amsa wannan abin da Jibrilu ya nema, kuma Allah shine mai amsawa. Ku duba girman Jibrilu a cikin mala'iku, ku duba girman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ya fifici dukkan halittun Allah, kuma ku duba addu'ar da aka yi, kuma ku duba girman mai amsa addu'ar, kuma ku duba girman abin da aka yi addu'ar a kansa. Na farko ya ce, Jibril ya ce mun zan yi addu'a ka ce amin. Duk mutumin da Ramadana ya kama, kamar yanzu Ramadana ya kama yau ɗaya, har Ramadana ya wuce kwana 30 ko 29, bai yi wani aiki na a zo a gani ba, bai dage ba wajen neman aljanna, wajen neman gafara, wajen neman jin ƙai, wajen neman afuwa, wajen neman falala, har Ramadana ya wuce bai yi komai ba, ma'ana bai samu gafara Allah ba, wanda ga ta nan an baza ta a cikin ayyuka da yawa. In baka iya wancan ba, za ka iya wancan, in ka kasa wancan, ga wancan, in ka gama wancan, ga wancan, in ka fara wancan, ga wani can yana jiranka. Duk wannan rahama da jin kai da aka baza, a ce ba ka da rabo. Sai ce to in Allah ya kai irin wannan mutumin wuta, ya danna shi a ƙasa, sai ya taɓo ƙuryar wuta, ka ce amin. Sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce amin. Da haka an gama, ba asararre, ba taɓaɓɓe, ba talbaɗanɗe irin wanda Ramadana ya tsaya har ya wuce, bai dage, bai cije, bai jajirce, bai tsaya ba wajen neman gafara Allah har kwanakin suka ƙare. Na biyu, Ya ce duk mutumin da ya ji an ce Muhammadu bai ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, ma'ana bai maka salati ba, idan Allah ya kai shi wuta, shi ma a tona can ƙuryarta a saka shi a ciki. Don ba taɓaɓɓe a sararre irin wanda ya kasa wa annabi salati. Shiriyan nan an aiko mana ita ne ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Musuluncin nan Allah ya aiko mana da shi ne ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba abin da za mu yi masa fiye da mu ƙaunace shi, mu girmama shi, mu so shi, mu yi masa biyayya, mu bi koyarwarsa, mu koyi sunnarsa, mu yi aiki da sunnarsa, mu yaɗa sunnarsa, mu kishinta, mu masa salati, mu so iyalan gidansa da sahabbansa da duk wani abu mai daraja da ya jingina gare shi. To wannan mutumin da baya wa annabi salati, in an kai shi wuta a tona can ƙasa a saka shi, kan ma a bar shi a sama. Ice ka ce amin, ice na ce amin. Na uku, duk mutumin da ya riski iyayensa sun tsufa, da babanka da babarka ka same su tsofaffi, kaga suna neman agajinka kenan, suna neman taimakonka kenan, suna neman kulawarka, suna neman wato ka shiga cikin lamarinsu, ko ɗaya daga cikinsu baka tsaya ka jajirce wajen kyautata wa iyayenka ba, baka tsaya ka jajirce wajen yi musu biyayya da ladabi da haƙuri da su ba. Domin iyaye suka tsufa ana musu ladabi kuma ana haƙuri da su. Wani tsohon sai kaga ya ƙi mutuwa, wata tsohuwar ta ƙi mutuwa, kuma sannan kai ta wahala da lokacinka da kuɗinka da yanayinka duk dai don ka samu aljanna. To mutumin da ya sakaci ya yi watsi da iyayensa, bai tsaya ya kula da su ba, bai tsaya ya ɗauki nauyin harkokinsu ba, abin mamaki, uwa sai ta riƙe 'ya'ya 10, amma wallahi sai ka samu 'ya'ya 10 sun kasa riƙe uwa ɗaya. Wani yana cewa to kai ya baka siyo mata sabulu ba, jiya ma fa ni na siyo. Yana jiya, to kai yanzu kai ya kamata ka siyo mata burodi yau, ni kullum ni zan ta siyo burodi. Sai to kai shikenan, to kai ka kai wankinta, jiya ma fa ni na. Wai faɗa ake akan wai a yi wa uwa guda ɗaya mai 'ya'ya 10, wai ana raba hidima, kowa yana gudun a ce shi yayi, ni nai jiya kai kai yau. Ita ko uwa ba ta cewa ku goman nan, wani a ciki, wani a goye, wani a hannu, wani ya tafi makaranta, wani yana kan hanyar dawowa, wani mace ce, wani ya faɗa kwata, wani ya ji ciwo za ta kai shi asibiti ta shiga layi, wani yana bacci ya tashe ta, baccinta rabi da rabi, wani da safe ta tashi ta ɗora girki, ta yi wanka, ta nemi littattafai ta ɗora, an ji ciwo, an faɗa kwata, an yi dauɗa, an taho gurinta. Ita duk gaba ɗaya ba ta cewa a taimaka mata, ta riƙe kuku 10, amma ku 10 sai ku zo kuna rarraba aiki, wai mutum ɗaya ka ban masa, shi ya ce an ban masa wahala. Uwa ce kaɗai take fuskanta wannan matsala a duniya, ta riƙe mutum 10, amma a cikin 10 a kasa ɗaya, su 10 ba za su taru su riƙe ta da jin daɗi ba. To shi yasa duk mutumin da ya samu iyayensa sun tsufa, ba ladabi, ba biyayya, ba girmamawa, wani ya ce wa ya fi kamata na yi wa kyautatawa a duk faɗin duniya? Man a haƙo bi husni sahabati? Ƙala ummuka. Ƙala thumma man? Ƙala ummuka. Ƙala thumma man? Ƙala ummuka. Ƙala thumma man? Ƙala abuka. Wani ya ce man a haƙo bi husni sahabati, wa ya fi kamata, wa ya fi cancanta, wa ya fi dacewa bi husni sahabati, in fi kyautata masa a wajen zamantakewa? Sai annabi ya ce babarka ce. Bayan baba ta fa, sai ce ita dai babar taka ce ta cancanci kujera ta biyu. Bayan ta fa, ice babarka dai. Bayan ta fa, Ice babanka. Daga nan kuma fal'amsal fal'amsal, sai ta tafiya kuma kan wasu. Amma bayan Allah da ya halicce ka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko da shiriya ta hannunsa ta same ka, ba wanda yake da haƙƙin mutuntawa da girmamawa da darajtawa kamar iyayenka. Allah yana haɗa tauhidi da bin iyaye. إذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا، وعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا، 30 شهرا وفصاله في عامين والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Kunga uwa kenan da uba wanda duk yayi sakaci suka la'ance shi ko suka tsine masa bisa haƙƙinsu da ya shiga. Akwai tsinuwar da ba ta tasiri. Haƙƙinsu ka shiga, suka la'ance ka, suka tsine ma, suka yi tir da kai, suka yi kuka, suka zubar da hawaye, suka yi Allah ya isa, suka yi da'awatul mazlum. Wallahi mutum ya shiga uku. Ba abin da za ka ɗaga a rayuwarka kai nasara, ko neman kuɗi ne, ko siyasa ce, kai ko bal ka shiga, duk kulab ɗin da ka shiga sai an ci ku uku ba ko ɗaya, saboda an samu mai saba wa iyaye a ciki. Ba za a taɓa cin nasara a wannan kulab ɗin ba sai ranar da aka kore ka, saboda ka saba iyayenka sun la'ance ka. In neman aure ka je sai an kada kai, in zaɓe ka tsaya sai an kai za ka zo na ƙarshe, ƙuri'a ka ce mafi ƙaranta. Duk abin da za ka shiga a rayuwarka ba za ka yi nasara ba, saboda la'ana iyaye tana binka. Ku duba malami ne Juraiju, babarsa ta yi baki, bakin ya kama shi ko bai kama shi ba? Ya kama shi, har karuwa ta yi masa sharri, ya ci ɗan karen duka kafin Allah ya taimake shi da karamarsa da ya zunguri cikin yaro ya ce waye babanka, ya faɗi babansa a daji. In banda ya samu wannan karamar da kai ba dole ka same ta ba, da mutum ya ci ɗan karen duka sai dai a wani yanayi kuma. Wannan shine saƙonnin da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ɗauke da shi. Mahallu shahid shine maganar Ramadan, wanda mun riga mun shiga Ramadan. Abin da ya rage har mun fara cinye guda ɗaya, yau mun cinye guda ɗaya, gobe sai ka ji an ce biyu, jibi sai ka ji nan da nan an ce ana na ƙarshe. To waɗannan darare da ranaku akwai ayyuka barjak da ake so mutum ya kwasa ya ta yi kafin Ramadana ya wuce. Aƙalla kai kanka ka sa ran cewa kana sa ran za a yi maka gafara. Waɗannan ayyuka malamai sun dunkule su cikin abubuwa guda bakwai. Suka ce manya-manyan ayyukan Ramadan guda bakwai ne. Na farko shi azumin Ramadana ɗin, azumin da ake yi, al-imsak min tulu'il fajri as-sadiq ila ghurubi shams ma'an niyya, wal imsaku anil mufattirat ma'an niyya. Azumi shine ka riƙe bakinka, ba ci ba sha ba dukkan abin da aka lissafa suna karya azumi, tun daga ketowa alfijir har zuwa faɗuwar rana.
Tare da niyyar azumi kake ga Allah. Wanda ya kamata ya yi azumi shine al-muslim, al-aqil, al-balig, as-salim min maza min al-mard was-safar, khalin min kulli uzrin kal haidi wan nifas da makamantansu. Wanda ya kamata ya azumi shine musulmi mai hankali, wanda ya balaga, wanda ba shi da uzuri da shari'a ta karɓa. Za mu ji uzurrukan guda 12 ne. In baka cikin waɗannan uzurrukan guda 12, wajibi ne kai azumi. In kuwa kana cikin uzurin nan, to masu uzurin su 12 an kasa su uku. Wasu za su sha azumi su rama azumin kawai, wasu za su sha azumi su ciyar a bakacin azumin, ba sai sun rama azumin ba. Wasu kuma za su sha azumin babu ciyarwa babu ramuwa. A cikin 12 nan, in ka samu kanka kana da ɗaya daga cikin waɗannan larurori, saboda rahama Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wanda ba shi da lafiya ko yana halin tafiya, to ya sha azumi sai ya rama wasu kwanakin ko wasu ranakun daban bayan azumin ya wuce. Kun ga Allah ya faɗi mara lafiya da kuma matafiyi. To sannan azumi, kamar yadda muka shina, yana hawa kan ya wajaba ne a kanmu da hujjoji daga Alƙur'ani, da hujjoji daga sunnar Manzon Allah, da sunnoni daga ijma'in malamai. Daga Alƙur'ani Allah ta'ala ce ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Kutiba ma'ana kutiba furida, an wajabta muku yin azumi. Da kuma ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu, wanda ya halarci da ransa da rayuwarsa da lafiyarsa Ramadana ya kama, ya cika sharaɗin yin azumi, wajibi ya azumi. Haka waɗannan hujjoji guda biyu a cikin Suratul Baqara sun tabbatar mana da yin azumi wajibi ne. Sai sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hadisi ya tabbata, buniyal islamu ala khamsin, shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zaka wa saumi Ramadan wa hajjil bait. Al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'tiya az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Daka yana cikin rukunan musulunci biyar. Malamai duka na musulunci sun yi ijma'i akan cewa azumin watan Ramadana wajibi ne, wanda ya inkarin wajabcinsa da ilimi da sani da komai, ana iya masa hukunci da baya cikin musulunci. Sannan azumin nan yana da falala mai tarin yawa. Daga cikin falalar, man sama Ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya azumin watan Ramadana da imaninsa da kuma neman lada, imani da neman lada, ma'ana ikhlasi da imani da mutaba'a, kai don Allah, kana da imani yadda annabi yayi ya koyar, to za a gafarta masa ma taqaddama min zambihi. Wannan ya isa falala, ko ba a faɗi kowace falala ba ya isa. Sannan watan nan kullum ta duniya sai Allah ya ‘yanta wasu mutane daga wuta. Kullum akwai list da ake karɓa na mutane. Allah sa tun daren farko da sunanmu a ciki, na biyu ma da sunanmu, na uku ma da sunanmu. Wani kullum sai sunansa ya fito a cikin walillahi utaqa Wa zalika fi kulli laila. Wani kullun sai an yanta shi, wani kuma har a wuce ba shi. Allah ya tsare. A ce dukkan waɗanda za a wa rahama kai baka ciki. To Allah ya tsare mu. Sannan azumin nan yana nuna abu huɗu na mai yinsa. Duk mutumin da yake azumi yadda aka ce, to yana nuna abu huɗu tare da shi. Na farko, yana nuna imani, domin Allah dama masu imani ya kira ya ce su yi azumi. In ka yi, kana cikin masu imani. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu. Sannan na biyu, azumi yana nuna mutum yana tsoron Allah, domin in mutum ya ga dama zai shiga ɗaki ya samu tuwansa da lafiyayyen miyarsa, wataƙila da man shanu da tantakwashi, wataƙila ma da ruwan sanyi, ya ci ya nak, ya goge bakinsa bayan ya sha ruwa, ya fito ya ce, kai, yau fa za mu iya kaiwa, anya za mu iya kai azumin nan ko yau ana rana fa. Ba wanda ya isa duk duniya ya ce baya azumi. Shi yasa shi azumi tsoron Allah ne, shi yasa ce la'allakum tattaqun. Sannan na uku, azumi yana nuna haƙuri, yana koyar da haƙuri. Mutumin da ya ɗauki awa 13 ko 14, a wasu ƙasashen ma har awa 18, mutum yana azumi, bai ci ba, bai sha ba, bai yi abin da zai karya azumin nan ba, lalle ya nuna shi mai haƙuri ne ko mai juriya ne. Kuma inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, masu haƙuri ladansu ba shi da iyaka. Sannan na huɗu, azumi yana koyar da tausayi. Duk mai azumi ya sha yunwa, ya sha ƙishirwa, ya sha rana, ya haƙura saboda ganin girman Allah. Duk ranar da ba azumi ake ba, wani ya sallama a ƙofar gidanka da safe ya ce ban karya ba, ko ya zo da rana ya ce wallahi yau ban ci abinci ba tun safe, ko zo da yamma ya ce to za ka tuno ba fa azumi yake ba, amma ya wuni bai ci ba. Dole in kana da loma, kana da malmala, za ka tsaga ta biyu ka ba shi rabi, ka ce to ungwaci, saboda ka koyi tausayi cewa wanda ya wuni bai ci ba abin tausayi ne. To da ka azumi zai koya maka tausayin wani da kuma kyautata wa wani da kuma neman yi wa wani alheri. Ayyul islamu afdal? Yace an tut'ima ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. An tambayi manzon Allah wani musulunci yafi, ya ce ka ciyar da abinci kuma kai sallama ga mutum, ko ka san shi ko baka san shi ban, kuka haɗu ka ce assalamu alaikum. Ko yawan musulunci kenan. Sannan abu na biyu wato shine uzurrurrukan da suke sa a sha azumi. Na farko, matan da take jinin al'ada. Na biyu, matar da take jinin haihuwa yana zuba. Waɗannan ba za su yi azumi ba, sai su ƙirga kwanakin da jinin ya zuba, bayan sallah sai su rama azumin nan, ko kusa da azumi ko nesa da azumi, ko a haɗe ko a rabe, duk ya halatta. Na uku da na huɗu, mai shayarwa da mai ciki. Matar da take sha da jariri sai ta ga in ta yi azumi baya samun nono, da matar da take da ciki in ta yi azumi tana jigata, ɗan cikinta yana jigata. To an tausaya ma waɗannan biyu, an tausaya ma 'ya'yansu. Wancan an tausaya masa tun yana ciki, wannan an tausaya masa yana goye, cewa ci gaba da bashi nono ki daina azumi, ke kuma ci gaba da renon cikinki ki daina azumi. Idan bayan sallah ya wuce kin samu lafiya, kin gama shayar da ɗanki, kuma kin haihu lafiya, kin yi tsarki, to me ya kamata ki yi akan azumin da kika sha? Wasu malamai suka ce azumin za su rama don sun yi kama da marasa lafiya. Wasu suka ce ciyarwa za su yi a bakacin azumin. Wasu suka ce su haɗa azumin da ciyarwa. Wasu suka ce ba ma azumin ba ma ciyarwa. Wasu suka ce a'a, idan kanta ta ji tsoro to shine za ta rama azumin, amma in 'ya'yan suka ji tsoro wani abu zai samu 'ya'yan, to abin da za su yi shine su ciyar. Amma fatawar da aka fi ɗauka a cikin waɗannan fatoyi guda shida ko biyar shine ko dai rama azumin Ko kuma ciyarwa a bakacinsa. Kun ga wannan sauƙi ne na musulunci. Sannan na biyar da na shida, matafiyi da mara lafiya. An san tafiya malamai sun kasa ta biyar. Akwai tafiya haramun, akwai tafiyar wajibi, akwai tafiya mustahabbi, akwai tafiya makaruhi, akwai tafiya ja'izi. Shine ina za ka kuma wace niyya ka fita da ita. Wanda ya fita da niyyar ya fashi da makami ko ya sata, kaga wannan tafiyarsa haramun ce, domin alwasa'il laha ahkamul maqasid. Inda za ka da niyyar abin da ka niyyata shi yake hukunta tafiyarka. Wata kuma tafiyar wajibi ce, zai je aikin haji, zai je wani abu da Allah ya ce wajibi a yi. Wata tafiyar mustahabbi ce, za shi neman ilimi ko sauraron karatu. Wata tafiyar makaruhi ce, za shi wasan da ba shi da amfani. Duk waɗannan an karkasa tafiyoyi gwargwadon al-ahkam at-takalifiyya. To da haka matafiyi zai sha azumi in yana sha'awa kuma ba zai sha wahala ba. Akwai tafiyar da ba wahala, sai kai azuminka. Akwai tafiyar da akwai wahala, sai ka sauke azumin. Laysa min albirri as-siyamu fi safar. Baya cikin nagarta ka ɗau azumi lokacin tafiya idan zai baka wahala. Sannan sai mara lafiya. Rashin lafiya hawa-hawa ne. Akwai rashin lafiyan da ke kwantar da mutum a asibiti, akwai mai kwantar da shi a gida. Akwai rashin lafiya muna tafiya muna rashin lafiya, haka a zauna a tashi, a zauna a tashi. Akwai rashin lafiyan da ba zai hana ka azumi ba. Akwai rashin lafiyan da ma in kai azumi sai ka samu sauƙin rashin lafiya. Akwai kuma rashin lafiyar da in ka yi azumi sai ya ƙara maka rashin lafiyar, ko kuma ya jinkirta warkewar rashin lafiyar, ko kuma ya jawo maka rashin lafiyar ko ƙaruwarsa. Duk wannan sai shari'a ta kalle ka a matsayin abin tausayi, aka ce sauke azumin ka sha, in ka warke sai karama. Na bakwai da na takwas, mahaukaci da yaro. Mahaukaci ko haukacewa ya, ko haka ya tsinci kansa mahaukaci, ko shi ya je ya tambele ya marisa ya haukata kansa da kayan maye, duk dai sunansa mahaukaci. Rufi alƙalamu an thalasin: anil majnun hatta ya fiƙa, wa anil sabi hatta yahtalim, wa anil na'im hatta yastaiqiz. Don haka an ɗauki alƙalami a kansu su biyu. Amma yaro ana so ya fara azumi daga shekara 7 zuwa sama, ko ɗan kaɗan ne, don ya saba, don a hore shi, a training ɗinsa, kada mutum ya zama gandame mai baya azumi. Akwai gandama gandaman da ba sa azumi, gandai ƙato da shi, amma bai koyi azumi tun yana yaro ba. Da rana yana kurɓar ruwansa, wani ma yana kurɓar giyarsa, wani yana kurɓar kayan mayensa, saboda ba a yi tarbiyyar jin tsoron Allah ba, balle ya azumi. Na 10 da na 11, na 9 da na 10, mai larurar ciwon ƙishirwa da mai larurar ciwo na yunwa. Wani ciwonsa baya iya jurewa awa 3 bai nemi tuwo ya ci ba. Wani larurarsa baya iya wuce awa 2 bai ce ina ruwa in sha ba. Waɗannan an yi la'akari da su. Su ma iri-iri ne ciwon. Akwai zaunanne dawwamamme wanda ba magani ba warkewa, ana da tabbas ko ana da zato mai rinjaye. Irin waɗannan sai su dinga ciyar da miskini a bakacin azuminsu, saboda larurarsu ba a sa mata ranar warkewa ba. In kuwa an ce za su iya warkewa nan da lokaci kaza, sai su jira, in sun warke sai su rama azumin. In ba mai warkewa ba ne, sai su ciyar a bakacin wannan azumin. Sannan na 11 da na 12, tsoho da mai ciwon farfadiya. Tsoho ko tsohuwa wanda Allah ya raya su suka yi shekaru daga irin 80, 70, 80, wani ma daga 60 sai kaga ya ragwargwaje, ba zai iya azumi ba. Wani sai ya kai 70 da ƙwarinsa, wani ya tafi 80, wani 90. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa ma Anas abu huɗu. Anas ya ce na ga uku daga ciki, saura ɗaya ina fata shi ma ɗayan Allah ya sa ya tabbata. Anas ɗan Malik tun yana yaro bai fi shekara 10 ba, mahaifiyarsa Ummu Sulaimin, saboda ta ga maraya ne, babansa ya mutu bai ma musulunta ba ya rasu.
Sai ta ɗauko shi ta kawo manzon Allah shi, ta ce, ya Rasulallah, ga ɗana kawo maka. Yana wa annabi hidima, ya tashi a gidan manzon Allah, ya girma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana annabi sai ya kawo ziyara gidan su Anas. Sai ita mahaifiyan Anas ko kakarsa Ummu Mulaika, da annabi ya yi sallar duha sai ya ɗaga hannu yana addu'a. Sai ta ce, ya Rasulallah, huwaidu muka Anas, gafa mai maka hidima nan Anas, ka sa shi a cikin addu'arka. Sai annabi ya ce, ya Allah, ka ba Anas tsawon rai, ya Allah, ka ba Anas dukiya, ya Allah, ka ba Anas ‘ya'ya, sannan ka sa sha aljanna. Dama abin da 'yan duniya suke nema a duniya, kuɗi da ‘ya'ya. ‘Ya'ya ba kuɗi matsala, kuɗi ba ‘ya'ya matsala, kuɗi da ‘ya'ya ba tsawon rai matsala, tsawon rai ba kuɗi ba ‘ya'ya matsala. Kowane ɗaya daga cikin ukun nan idan ba a haɗa shi da ɗayansa ba matsala ne. Kuɗi kai kuɗi ba ‘ya'ya ko ba za ka daɗe a duniya ba matsala ne. Kuma kai kuɗi da tsawon rai ba ka da ɗa ko ɗaya ba ka da magaji matsala ne. Kuma ka tara ‘ya'ya ba tarbiyya ba kuɗi ba shi ma matsala ne. Kaga sai aka kawar da matsalar da za ta haihu saboda yawan ‘ya'ya, shine rashin kuɗi da rashin tarbiyya. To ga kuɗin da za a riƙe su. Can kuma ga tsawon rai yadda za a daɗe ana cin kuɗin ana kuma kula da 'ya'yan. Anas mafi ƙarancin abin da aka faɗa a shekarunsa shine 97. Wata ruwaya ta zo 104, ya shekara 104 ko 106 ko 107 a duniya. Ice waɗannan addu'o'i da annabi ya mun na yawan ‘ya'ya da yawan kuɗi da tsawon rai, ice duk na gansu a duniya, ina roƙon wancan na ƙarshen kuma wa adkhilhul janna shi nake fata kuma. Ice sai da na zama saboda daɗewa da na yi a duniya abokaina duk sun ƙare, wasu ‘ya'yan nawa ma sun mutu, sai jika, sai tattaɓa kunne, sai tattaɓa kunnen tattaɓa kunne kawai nake gani. Akwai wata annoba da aka yi wanda mutane da yawa suka mutu, to tsakanin ɗa da jika da tattaɓa kunne na Anas guda 80 ne suka rasu saboda yawan ‘ya'ya da yawan jikoki da yawan tattaɓa kunne. Ka haifi wancan, shi ma ya aure ya haifu, shi ma sun haihu, ana ta bazararsa. Duk kuma dai ca za a yi waye babanku, waye baban babanku, waye baban baban babanku, Anas. Kaga duk zuriyarsa ce kenan. To shi yasa ake addu'a da a baka tsawon rai, a baka dukiya, a kuma yi maka me, a kuma sa ka aljanna. Saboda haka sai ya kai shekarun da ba zai iya azumi ba saboda tsufa. Sai dai an gama Ramadana ya kirawo masu buƙata miskinai mutum 30 a dafa musu abinci da nama, kowa a cika masa kwano su ci su ƙoshi a bakacin azuminsa 30 da bai samu damar yi ba. Ko ya sa a raba musu ɗanye mudu-mudu, kuma ɗan ɗora mutum na cefa nema da hali ya tafi ya je ya ci da iyalansa. Wannan Anas haka ya dinga yi a ƙarshen rayuwarsa. To shi yasa aka kawo tsoho. Ita kuma larurar farfadiya tana cikin larurori da Abdullahi dan Umar yana da irin wannan larurar, kamar da ya zo a Muwatta. Ana zaune da shi ana karatu ko ana sai kawai a ga ya faɗi, sai ya yi kamar awa 2, awa 3, awa 4 sai ya farfado. To idan irin wannan ya samu a cikin azumi, ana tsakar azumi, to shikenan ba zai ci gaba da wannan azumin ba, kuma ba zai rama wannan azumin ba. Sai zama sahabbai ma sun san da wannan fatawa, amma babu wanda ya masa inkari. Rashin inkarin sahabbai sai zama kamar wani nau'i ne na ijma'insu akan cewa wannan nau'in na ciwo wato yayi kama da kama wani nau'i ne minal junun wanda za a ɗauke wa mutum takalif a lokacin da ya same shi. Waɗannan su ne su 12 waɗanda aka ba su larura su sha azumi. Mun ji masu ramuwa, mun ji masu ciyarwa, mun ji waɗanda ba ciyarwa ba ramuwa. Sannan abin da ke karya azumi, cin abinci da gangan. Cin abinci iri biyar ne. Akwai cin abinci da mantuwa, an fi samun wannan a farko-farkon Ramadan. Mutum dama baya nafila sosai, Ramadan ya zo ya ritsa shi, sai ya manta kawai ya ɗauki cingan ya sa, ko ya ɗauki alewa, Ko ɗauki abu sai ya fara ci sai ce la, ashe azumi nake. Irin wannan yana faruwa a farko farkon Ramadan. To in haka ta faru da wannan mantuwan, to azuminka bai karye ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce man nasiya, man nasiya, ku kula da kyau, man nasiya fa'akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Wanda ya mantuwa yana azumi ya ci wani abu, ko ya manta yana azumi ya sha wani abu, annabi ya ce ya ci gaba da azuminsa. Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Kuma rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rufi an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Amma akwai cin abinci kuma da kuskure, akwai cin abinci da jahilci, akwai wani ya maka tilas ka ci abinci, akwai kuma cin abinci da mantuwa, akwai cin abinci da ganganci. Duk zai iya yiwa ka ci abinci da waɗannan dalilan. Jahilci shine baka ma san cewa cin abinci yana karya azumi ba. Da wuya ku a samu musulmi mai wannan, in dai ba sabon musulunta ba ne, ko kuma a ce wani saran itace ne daga dawa yake, ta kaga wannan ai zai iya jahiltar wannan. Sannan akwai khata, irin khata yanzu kamar da aka yi ruwan nan daidai magariba ba agogo, sai kaga gari yayi duhu, sai ka ɗauka rana ta faɗi, sai da kaci, sai aka ce ai lokaci bai ba. Wannan shi ake kira kuskure. Laisa alaikum jinahun fi ma akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Sannan akwai tilas, wani ya maka tilas sai ka ci abinci, kuma ya maka barazanan zai nakasta ka ko zai kashe ka, kuma ka tabbatar da gaske yake, ko ba yadda za ka yi ka gudu ko ka kare kanka, sai ka ci. In ka cin kuma ka ci gaba da azuminka ko bai kare ba. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Rufi an ummati al khata wan nisyan wa mastukrihu alaihi. An aka yi maka dole kai abu ba da niyyarka ba, to abin nan bai hau kanka ba. Da haka wannan yana ciki. Fasa azumi, mutum ya niyya fasa azumi, ko ki ɗauko niyya, ko ya je ya je ma iyalansa da gangan, kamar yadda wani ya je ma iyalansa da gangan, izo ya ce ya Rasulallah na halaka. Me ya halaka ka? Na afkawa matata ana azumi. Je ka ka yanta baiwa, ba ni da hali. Je ka yi azumi 60, ni da na karya ɗaya zan iya 60. To je ka ciyar da miskini 60, ba ni da halin ciyarwa. To in ga abinci nan, je ka ka ba mutum 60 ɗin. Ya ce baina labata, tsakanin nan da nan ɗin Madina ba gidan da ya fi gidana talauci. Annabi ya murmushi ya dariya ce to je ka ci. Wato abin da yake so kenan a ce je ya ci, to je ka ci, ka ci wa kanka ka fara ka. An ce ya ciyar da miskini 60, ya ce in dai miskini ake nema to shine number 1. Aka ce to ya haɗa abincin mutum 60 ɗin ga baki ɗaya shi kaɗai ya je ya ci. Shikenan. Kun ga tausayin musulunci da rahamarsa. Ridda Allah ya tsare mu. Akwai allura da ake kiranta al'ibratul mughazziya. Wata allura ce aka fito da ita ta shegantaka. Akwai calcium, akwai energy, akwai vitamin, akwai protein. In aka yi maka ita sai ka ji ka garau kawai, kana ta tsalle-tsalle, kana guje-guje, ba wani abu da ke damunka. Sai malamai suka gano wannan allura cewa in an yi ta, allajanatul da'ima lil fatawa ta ce in an maka wannan allura kamar baka yi azumi ba. Sai suka kira ta da suna al'ibra al-mugazziya. Ta amma ba da jini da ƙarin jini, wasu malamai sun ce a ƙara maka jini zai iya karya azuminka. Wasu ka ce a'a, ƙarin jini baya karya azumi. Fatawa biyu ce, kowa kuma ya faɗi dalili, amma duk dalilin sun jingina ne ga su waɗanda suke ƙarin jinin, su suka raba kan malaman. Wasu daga ciki suka ce musu idan an ƙara maka jini kana jin ƙishirwa, kana jin yunwa, baka jin ka ƙoshi. Ban san bincike me yake ciki ba. Baka yanzu mutum yana jin yunwa, sai aka zo aka yi masa ƙarin jini leda ɗaya ko leda biyu, Ba zai ji kishirwa ta ɗauke ba, zai ji yunwa ta ɗauke ba sakamakon ƙarin jinin, ba zai ji kawai kamar ya ƙoshi ba. To su waɗanda suka ba da wannan fatawar, sai malamai suka gina akan cewa ashe kenan ƙarin jini baya karya azumi. Suka ce saɓanin ƙarin ruwa, shi ƙarin ruwa zai sa ma kumari, zai sa maka ka ji ka dawo cikin hayyacinka, ka dawo kaza da sauransu. Saboda haka sai ya zama sun bambanta ruwa da abin nan. Sannan sun bambanta allurar jijiya da allurar da za a sa abubuwa da yawa a ciki da wacce za a sa, duk dai kashe-kashen waɗannan duk sababbin abubuwa ne. Shi ya sa fatoyin wani kaji ya ce sun karya azumi, wani ya ce bai karya ba. Haka bayar da jini, a ɗebi jininka, saboda hadisin aftar alhajim wal mahjum, duk da hadisi ne mansukh, cewa sahihi ne mansukh a wajen wasu malamai. Don haka suke cewa ka ba da jini in ba za ka samu rauni ba to babu laifi. A gurguje sai ciyarwa. Jama'a, duk mutumin da zai iya ci da mutum ɗaya tak a Ramadana ya yi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ba wa mai azumi abinci ya buɗe baki kamar yayi azumi ne, ƙarin azumi Allah zai rubuta masa. Sannan akwai salloli da ƙiyamun laili da sallah a cikin jam'i, yana cikin abin da ake samun rahama a cikin Ramadan. Sannan akwai yin addu'a da salatin annabi da istighfari da hailala da takabiri da tahmidi a cikin Ramadan, yana cikin abin da ke jawo rahama. Akwai shiga itikafi, akwai yawan karatun Alkur'ani, ko sauka 5 ka yi ƙoƙari kafin Ramadana ya wuce ka yi sauka 5. Akwai sahabban da suke sauka 10, akwai masu 30, akwai ma tabi'ai da tabi'i tabi'ina, an samu wanda yake sauka 60 kullum sai ya sauka 2 ta Alkur'ani. Akwai wanda mai yin sati sati, akwai mai yin kwana uku uku. So da kun san ƙira'a iri uku ce, akwai ƙira'atu tadabburin, ƙira'atu tahqiq, akwai hadar, akwai tadwir. Akwai ƙira'a mai sauri don neman lada, akwai ƙira'a daki daki kuma don tadabburi. Sannan akwai shiga itikafi a goman ƙarshe, mutum ya shiga ya kwana 10 yana bauta. Sannan akwai tafiya umara, mutum ya je ya umara a cikin watan Ramadana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Bukhari da Muslim, duk wanda ya yi umara a cikin watan Ramadana zai samu ladan aikin haji. A wata ruwaya ma zai samu lada kamar sun yi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Banda kuma abin da zai tara a Maka na daraja, kowace sallah 100,000 ake rubutawa. Idan kai azahar, la'asar, magariba, isha, asuba a harami, sai mutum ya shekara 250 yana sallah a wata ƙasa kafin ya kamo ka. Wanda ya shiga Madina kuma zai samu lada 1000 ta kowace sallah a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga gurin ziyara guda 5 wanda shari'a ta shar'anta a Madina: kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar, Baqi'a da Uhud, da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma masallacin Quba. Waɗannan su ne guda 5 kamar yadda Abdul Muhsin al-Abbad ya kawo, waɗanda suka tabbata da nassi in an shiga Madina ana ziyarta waɗannan gurare. Saboda kun ga ashe kenan wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. In zaka iya kosai, ko zaka iya kunu, ko zaka iya koko, ko zaka iya kawo ruwan sanyi ko fiya wata kayi, in zaka iya ba da abincin mutum 100 ko mutum 1000 kullum, ka ci da mutum 30,000. Kuna ga yadda ake yi a ƙasashen Larabawa, wani zai kawo abinci take away, a ciki akwai ruwa, akwai yogurt, akwai biskit, akwai cake, akwai ruwa, akwai hadda abin goge hannu, hadda abin sakace zai saka maka, hadda ɗan turare wa wanda zaka goge hannunka in ka gama. Ya gama haɗa maka take away, yayi na mutum 1000 kullum sai ya zo ya raba a harami. Wani zai na mutum 5,000, wani na mutum 10,000, wani bakin hotel zai zo ya tsaya, sai kun gama cin abinci kaf kun zo za ku biya, an ce hasib, sai a ce maka wani ya biya, yana neman aljanna. Amma mu mutanenmu sai ga mutum ya shiga layi, maimakon kai zuciya kai ma ka ce ai waya kullum, ai kunu kwano 5, ko ai kosai, ko ai abin nan, ko a kai ruwan sanyi, ko ai soɓa rodo a kai wa makota samari waɗanda ba su da aure suna kwana a shago suna tada kai da waccan abar garwa ɗin nan, a dinga kai musu abinci.
Masu wanka da jarka a kai musu abinci, zawarawa mata waɗanda ba su da hali a taimaka musu, marayu a yi musu ɗinkin sallah, a sa musu farin ciki, a yaye musu damuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai son bukatarsa ta biya to ya ji tausayin maraya, ya ciyar da shi abinci, ya kuma shafi kansa. Allah zai biya ma bukatarsa kuma zai sa zuciyarsa ta yi laushi. Haka muna fata Allah ya sa mun shigo wannan wata da alkhairi. Abinda Allah yake rabawa na jin kai da rahama, Allah ya sa da rabonmu a ciki. Waɗanda ake yafewa, Allah ya sa muna ciki. Manzo Allah ya ce mana na Aisha ta yawaita yin addu'an Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Muna fata Allah ya amshi addu'an mu, Allah kuma ya sa mu dace. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.